Ya sai da rayuwarsa, ya shiga mota ya mai yanzu baba zai zauna ya huta, yana kula da wani ɓangare ko wani abubuwa da wanda akwai zuhansa. To ana iya ɗibar wani abu wannan a yi masa ta wannan hanya. Ina fata an fahimta. Sai a samu wani abu da aka bashi na haƙƙin wannan aikin da yake yi, a sallame sa da shi, ko ana basa ana yi masa saving, ana basa ana masa saving na wannan aikin, ya samu abin da ya samu. Wallahu ta'ala alam. Amma haka kyauta kawai gaba gadi, zai kyauta ya ba wannan ya hana mu wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani. Shi yasa aka abinda duk yake da wuya, bari mana wani fashin baki a Alkur'ani da sunna. Duk inda ka ji Allah ta'ala ce wattaqullaha, to la abu ne yana da wuyan kiyayewa. Haka a hadisi, in ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, to sai an ja daga, abu na mai wuya. Ba haka kadai aka ce a ji tsoron Allah ba, abu ne mai wuya. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. A wannan hadisi rawahu Nu'man Nisar radiyallahu an, yake cewa a rawahu Nu'man ko ya ce hadisi na 19, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ka ji tsoron shimfiɗar mumini, haƙiƙa tana duba da hasken Allah. Malamai sun yi fashin baƙi a cikin wannan, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam jami'ul kalimi ne. Idan yi magana, hikimomi ne a cikin, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Malamai suke cewa hatta da wannan shimfiɗa, idan an je abun ya shafi majazi da haƙiƙi, kuma dukkan biyun suna aiki. Musulmi ya zo ya shimfiɗa, ka zo kana takawa, kana tafiya akan shimfiɗan, ba kyau. Wani ce, ya kake taka man shimfiɗa? Wani yana da tsantsani, in dai ba zama za ka ya zo ka zauna ne ko wani abu, kawai ya yi shimfiɗansa, irin baccin nan da ake na bazara da sauransu, sai ka zo kana takawa, ka tsallaka nan, ka taka nan, ka taka nan. An yi hani. Gane ku? Shi yasa ma har ta da ranar Juma'a an yi hanin tsallaken mutane, ka taka nan, ka tsallaka mutane nan, kai wannan. To shimfiɗa ta mumini, ka ji tsoron shimfiɗar mumini. Anzur bi nurillah, yana kallo ne da hasken Allah. Ma'ana mumini kansa, ka ji tsoron cutar da mumini ko walakantar da mumini. Singul mutum yana tsaye mai imani, ka ji tsoron taɓa shi. Wannan fassara na biyu kenan.